Bismillahir Rahmanir Rahim. Abdallah kashi na 22. Gaban Abdallah ya faɗi tun da ya ga Hajiya Saude tana zaune kan kujera. Abdallah na shiga ta ce, "Yauwa, ga munafukin nan ya je ya nemo abokinka don ya zo ya nemo abokinka don ya ba da haƙuri bayan ya cutar da kai." Alhaji Aliyu daka mata tsawa ya yi mata, sannan suka gaisa da Alhaji Abubakar. Alhaji Abubakar ya ce, "Da albishir na zo muku." Dukansu suka mai da hankali gurin Alhaji Abubakar ɗin don sun san shi baya lamarin wasa. Alhaji Aminu ya ce, "Muna sauraron ka." Alhaji Abubakar ya yi murmushi sannan ya ce, "Dama batun Abdallah ne, na ɗauki Jidda na bashi ita da aure." Daidai lokacin Rumaisa ta shigo cikin falon, maganan karab a dodon kunnenta, inda ta kalli Alhaji Abubakar, ta kalli Abdallah, sannan ta kalli Abba da Dadi, dukansu fuskoki da fara'a, don dukansu murmushi suke yi. Rumaisa zubewa ta yi a tsakiyar falon sumammiya, da sauri suka yiwo kanta. Da sauri Abdallan ya kirawo doctor don su Abba kansu ya ruɗe. Shi ya yi ƙarfin halin ɗaga ta ya saka ta a kan kujera. Lokaci ɗaya doctor ya zo shi da wasu nurse guda biyu. Lokaci ɗaya ya duba ta sannan ya mata allura. A ruɗe Alhaji Aliyu yake ya ce, "Me ya samu mamana?" Doctor ya ce, "Gaskiya zan faɗa muku shine Rumaisa ta kamu da ciwon zuciya sakamakon ta saka wani abu a ranta. Idan ba ku yi gaggawan tambayanta ta sanar da ku kuka nemo mata ba, to za ta iya rasa rayuwarta don ta daɗe tana sa tunanin abun a ranta." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abunda suke ta faɗi. Awanta biyu ta farfaɗo. A lokacin Abba ya zo gurinta ya ce, "Rumaisa, me yake damunki? Ki sauri ki faɗa mana abun da ke damunki kafin mu rasa ki." Rumaisa ta miƙe tana goge ƙwalla sannan ta kalle su baki ɗaya, dukansu suna cikin damuwa. Idanunsu ya nuna har Alhaji Abubakar da ba shi ya haife ta ba. Rumaisa cikin jarumta ta ce, "Ba wani abu ba ne ya sa ni ciwon zuciya Abba, face na kamu da son ɗanka Abdallah." Jiri ne ya fara ɗaukan Abdallah batun da Rumaisa ta fara ta faɗa a bakinta, domin shi ko a mafarki maganar za ta iya fitowa bakin Rumaisa bai taɓa tsammani ba. Alhaji Aminu ya ce, "Me kika ce kina son Abdallah?" Cikin mamaki yake tambayar ta. Ƙwalla ne suke ƙara zuba mata kan fuskarta. Ta mai da kallonta ga Abdallah wanda lokaci ɗaya fuskar shi ta canja tun da ke ta furta wannan batu. Abdallah ba ta taɓa ganin ya tsume irin wannan ba, don kamar zai yi kuka. Idanunsu sun kaɗa sun yi jazur, fuskar nan ta dulmuye ta yi abun tsoro. Alhaji Aminu ya ce, "Ai Rumaisa, Abdallah ba kalanki ba ne, kuma shi ba tsaranki ba ne, ya fi ƙarfinki. Gwara tun wuri ki canza tunaninki, don ko mutuwa za ki yi sai dai ki yi, don Abdallah kam ya fi ƙarfinki." Rumaisa ihu ta saka masa da ƙarfi. Dama abun da take gudu kenan, shi ya sa tun farko ba ta faɗa ba. Alhaji Aliyu ya ce, "Kar ki damu mamana, kamar an ɗaura miki aure da Abdallah. In dai ina raye, ki daina kuka." Ya fara goge mata hawayen da ke fuskarta. Alhaji Aminu ya ce, "Ai munafurci ne irin na Rumaisa, don ta ji an ba shi ‘yar uwar shi, shi ne za ta ce tana son shi. Don tana son sa, me yasa ba ta ce tana son shi ba a baya sai yanzu da aka ba shi wacce yake so?" Alhaji Abubakar ya amsa da Allah ya halatta auren mace daga ɗaya har zuwa huɗu, don haka zai iya auren su duka. Nan ne Alhaji Aminu ya amince da batun don Alhaji Abubakar ya sa baki. Abubuwa sun toshe kan Abdallah, ya rasa mai zai yi kuma da wanne.
Zai ji. Ana zargina ɗaukar jakar takardun kadarorinsu Abba, ga Jidda ga kuma Rumaisa. A lokacin Abdallah ya miƙe da nufin ya tashi ya tafi, amma lokaci ɗaya ya zube a gurin don tsananin duhu yake gani a idon shi. Faɗuwar ta zo daidai da zama don doktan ma bai tafi ba. Ɗaukan shi suka yi suka kwantar da shi kan kujera kafin nan doktan ya fara duba shi. Rumaisa ƙara kuka ta yi a zuciyarta tana cewa, tsananta Yaya Abdallah ke mini har ya kai ya cutu don an ba shi ni? Bai wuce minti 30 ba ya farfaɗo, sannan doktan ya masa allura. Dokta ya kalli Alhaji Aliyu ya ce, gaskiya damuwa ta yi wa ɗanka yawa, don haka ku guji abun da zai ɗaga masa hankali. Alhaji Aliyu da ke tsaye ya kasa motsawa, kai kawai ya kaɗa masa don ya tsorata matuƙa. Ya tsani abun da zai taɓa masa Abdallah da Rumaisa, to gashi yanzu matsala ta shigo tsakaninsu. Hajiya Saude tsaki ta ja ta kalli doktan ta ce wa dokto, lallai kai ma munafuki ne, tunda kake da haɗin bakinka ake so a cinye kuɗin Alhaji, to wallahi ba ku isa ba, har za ku lallaɓo gurin Rumaisa don ya aure ta ya cinye kuɗinta. Mari ne ta ji ya sauka a kan fuskarta wanda sai da ta ji harsashin ta juyo da nufin ta ga waye ne. Alhaji Aliyu ta gani rai a ɓace ya ce, ɗan nawa ne ɓarawo? Sai me? Ai shi da Rumaisa ne za su gaji dukiyar. Akan wannan banzan ne za ka mare ni wanda ya asirce ku? To wallahi bai isa ba. Idan ku ya asirce ku, ni bai isa ya asirce ni ba. Kuma wallahi idan ina raye ba zai auri Rumaisa ba, balantana ya cuce ka. A lokacin Rumaisa ta miƙe ta ce, baki isa ba wallahi, ta Allah ba taki ba, ai ke ce ɓarauniya, muguwa, munafuka, azzaluma, mayaudariya, mai kwaɗayin abun duniya. Hajiya Saude ta juyo ta kalli Rumaisa ta ce, ni kike siffantawa da mugayen maganganu haka? Rumaisa ta ce, ai hakan kike, shi yasa na siffanta ki da hakan. Hajiya Saude ta ɗauki hannu za ta mari Rumaisa. Da sauri Rumaisa ta kama hannunta ta ce, wallahi kina mari na zan rama. Har ni za ki cewa idan na mare ki za ki rama? Lallai kin yi ƙarya marar kunya kawai. Saude ce ta faɗa. Rumaisa ta ce, a gurinki na gani kuma na koya, shi yasa yanzu nake saka miki da dama an ce duk abun da ka nuna wa yaro to ke na gani kuma na koya, shi yasa yanzu nake miki kuma nake saka miki da abun da kika koya min. Su Alhaji Abubakar sai dakatar da su suke yi, amma su Rumaisa ba su san ma suna yi ba don ba jinsu suke ba. Hajiya Saude ta ce, Rumaisa, haifarki ne kawai ban yi ba, amma duk wani wahala na sha miki, yau shine kike ce mini za ki mare ni, ko girmamawa babu? Rumaisa tun tsirewa da dariya ta yi, sannan ta ce, wallahi akan Abdallah komai ma zan yi. Batun girmamawa da kike faɗi, ai tun ranar da na gane ke ce sanadiyar ɓatan takardun kadarorin Abba da kuma tara 'yan daba don su kashe dadina, tun a ranar girman ki ya faɗi a idona. Dama rufa miki asiri nake yi, amma tunda kin fi so na fasa miki ƙoyin kowa ya ji, zan fasa. Jakar kadarori kuwa ni na ɗauke su na mai da su gidan dadina tun ran da na gane munafurcinki a kaina. Cikin rikiɗewa Alhaji Aliyu da Aminu suke tambayar Rumaisa, me kike nufi? A nan ne Rumaisa ta kwashe labari kaf ta basu, ta ce, idan kun ƙi ganin ba ku yarda ba ko kuma ƙarya nake yi.
Bari na ɗauko wayata na yi rikodin ɗin a cikin wayar. To jama'a masu sauraron mu, a nan za mu tsaya, sai ku ci gaba da bibiyan mu domin samun daɗaɗɗen littattafanmu da zarar mun ɗora. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.